رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومؤزما.
Domin Shehu Ibrahim ya rikitar da duniya ne da soyayyen Annabi Muhammadu. Ko kuwa a'a, idan muka dawo a wurin fasar Larabci, shi mu ce laili, kaga darare na, wajirati, alhali makautana, niyamun, sun yi bacci, wajafni, kun ga zuciya na. Amma ya ce mai wannan jafni ana nufi da magibtai, ani idaniya. Amma kada mu manta, manzo Allah ma yana ce waju ila qurrata aini fi salati. Wannan qurratul ainin nan yana nufi da ainihin tsarkin zuciyarsa yana cikin ibada, yana cikin saduwa ga Allah. Yasa wannan jafnin nan alal hakika Shehu Ibrahim yana nufi ne da zuciyarsa. Wai kalma zanibi kamar indororo ne magrama a wurin zuba, zuciya ne yana zudda hawaye, yana zudda hawaye a wurin bege da ƙauna da son manzon Allah. Saboda a wurin bege da kaunan manzon Allah kamar wanda aka tika ni ne, ina rasa bacci, ina rasa bacci balle in kuka. Zuciya ke hana, zuciya ke nishi. Ta a yanayin halin da nake kasancewa kenan. Amma idan muka dawo a wurin fasarar Larabci, sai mun ce wajaf ni, kun ga idaniya na ko kuma magibtai na, kalima zanibi, kamar indororo ne magrama a wurin begen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa maulan mu Shehu Ibrahim ya zo ya nuna mana wane ne manzon Allah. Da ya nuna mana manzon Allah nan ba da ishara ya yi ba, ya soma ne kansa da kansa ya zama mana misali ne. Yasa dukkan wanda ke neman ganin manzon Allah da ya ga maulan mu Shehu Ibrahim sai ya tabbatar kamar lalle kuwa Annabi Muhammad ne na gani, ba wani daban ba ne. Saboda iya koyi, iya kwaikwayo, kuma da iya ƙorawa ga irin yanda ake son bawan Allah ka siffatu, ka tabiyantu, ka ma'ana ka tafiya da yanayinka ga janibi na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina ji mun tsaya da karatunmu na diwani a nan. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana. Inda muka saba na wurin fasara harfofi ne ko kuwa wurin cancanza lamari ne, na daga cikin yanayinmu ne na hali na almajirci, a mana gafara. Katari kuma Allah ya saka wa wayannan gaggan malumma na guda ukun nan. Maulamu Shek Alhaji Muhammad Habib Gora, Allah ya kara masa karama lahira. Maulamu Shek Muhammad Munir Dan Alfa, Allah ya kara masa lafiya. Sannan Maulana Shek Suleiman Alhassan Sabon Zango, Accra, Ghana, Allah ya taimaka masa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hausa Television,